A yayin da mata masu juna biyu ke shan ƙwayoyin magani domin canza launin fatan ɗan da ke cikinsu a ƙasar Ghana, masana a fannin kiwon lafiya sun gargaɗe su akan illar da ƙwayoyin maganin zai iya haifar wa ɗan da ke cikinsu, wanda ya haɗa da sanya haihu ɗa da naƙasa. Bincike ya nuna cewa matan suna shan ƙwayoyin maganin ne domin ƙara hasken ɗan da ke cikinsu domin gudun haihuwan yara masu baƙaƙen fata. Wata mata a jihar Kaduna ta watsa mijinta acid bayan ta samu labarin ya yi wa ƙawarta ciki wadda suka daɗe suna soyayya. Ta watsa masa acid ɗin ne a daidai lokacin da ta tabbatar yana barci ba tare da ta nuna masa alaman ta ji wata labari ba akan abin da ya aikata. Hakan dai ya yi sanadiyar mutuwarsa bayan wasu kwanaki a asibiti. Matan ta ayyana cewa bata yi niyyar kashe mijinta ba kuma tana matuƙar son mijinta. Ta nemi gwamnati, yaranta da ma 'yan uwansa da su yafe mata. Wani matashi ɗan wasan barkwanci na ƙasar kudancin Najeriya, ONG, ya bayyana cewa ya yi yunƙurin kashe kansa a wasu shekarun da suka wuce a lokacin da ya shiga wani mawuyacin hali, amma bai yi nasarar yin haka ba saboda shawarar mutane da ke tare da shi. ONG da ya bayyana hakan ne a yayin da yake shirin shiga wata ƙungiya mai zaman kanta wanda take yaki da 'yan Najeriya masu ra'ayin ɗaukar ransu da kansu. Tsohuwar jarumin Kannywood kuma uwar gidan fitaccen jarumi Mansura Isa ta gabatar da bikin murnar zagayowar ranar haihuwarta tare da nakasassu guragu a garin Kano. Mansura ta yi bikin farin cikin zagayowar wannan muhimmiyar ranar tare da iyalinta da abokan arziki a zauren nakasassun guragu da ke Nasarawa a jihar Kano.